من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء، عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, sai na biyar. Karanta, Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركات الظانين بالله ظن السوء، عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, waɗannan su ne ayoyi na 4 zuwa ta 7 a wannan sura ta Suratul Fatihi, wanda wannan shine darasinmu na huɗu a cikinta. A farko wannan aya ta 4 sai Allah ta'ala ya ce: huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Mai tafsiri da ya ce huwa Allah, ma'ana shine Allah, alladhi anzala as-sakinata, wanda ya saukar da at-tuma'anina, Ana nihin natsuwa, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan masu imani, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan nan da su yake. Menene dalilin saukar da natsuwa a cikin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, don ɗaya su ƙara imani tare da imanin da suke tare da shi. Malam Musa, kenan nan kaga Allah ya tabbatar da sahabbai suna da imani, da haka sai ya saukar da wa'annan ayoyi na harkon Suratul Fatihi, kamar yadda muka ambata a darasinmu da na gabata, daga aya ta farko zuwa ƙarshen aya ta 5. Dalili shine don sahabban nan na Annabi Muhammad su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Kenan dama masu imani ne, amma ga wata natsuwa Allah ya saukan musu saboda imanin nasu ya ƙaru. Allah ya ji kan malam mai risala, Malam Abu Zaid al-Qairawani, da yake cewa al-imanu yazidu wa yanqusu, shi imani yana ƙaruwa kuma yana ragewa. Sai aka ce aka maka Allah, kamar ya yaka ƙaruwa? Sai ya ce yazidu bil a'mal, imani na ƙaruwa duk lokacin da musulmi ya zai yana aikata ayyukan kirki. Wa yanqusu bi nuqsanihi, a duk lokacin da musulmi ya rage ayyukan da Allah ka so, ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'umma ta da dukkan rage, ta yanzu imanin ka ne ka ragewa. Kaga shi malamai duk sun yi bayanin a wato ana gane mutum na da imani, kuma ana gane imanin mutum na raguwa kamar yadda ake gane mutum bai da imani. Domin duk lokacin da aka ganka ayyukan da'a, ayyukan biyayya waɗanda Allah da Annabi suke so, suke ƙauna bawan Allah ya aikata, aka ga ka ɗamra aure da su, to alama ce ta kai yanzu mai imani kake. Karantuwa waɗannan ayyukan na da'a alama ce ta cewa imaninka yana ragewa. Ka wayi gari ba ka tare da waɗannan ayyukan na ɗa'a ga Allah da biyayya gare shi subhanahu wa ta'ala, babba alama ce wadda ke nuna cewa kai baka da imani. Tunan sai Allah ya ba sahabban manzan Allah shaida, liyazdadu imanan ma imanihim. An saukar da natsuwa a cikin zukatan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan sun baro Hudaybiya, sun wasa aikin umra, sun yadda da yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da mutanen Makka, duk da ba ta yi musu daɗi ba. Sun biyo hanya komowa Madina cikin damuwa da ɓacin rai, sai Ubangiji Ta'ala ya sauka masu da natsuwa a cikin zukatansu. Don mi? Don su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Jama'a, kuna gane karatun ko? Ubangiji maɗaukaki ya ci gaba da cewa, ko kuma malam mai tafsiri ya ce, abinda aka nuhi nan a wannan ayoyin, ambata ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalilai ko sababba wayanda ke sa ɗan adam ya samu nasara a cikin al'amura ne na rayuwa. Ba kana son ka samu nasara ba? To ga hanyoyi nan, ga dalilai nan waɗanda ke sa Allah ya baka nasara cikin al'amuranka. Yanzu kaga kowane mu ya kamata ya tsura ido kuma ya kashe kunnuwa, ya ji anya cikin bukatocinka da kake da su na yau da kullun a rayuwarka ta ɗan adam ko a rayuwarka ta musulmi, shin wa'annan dalilan da ke sa a samu nasara a al'amuran rayuwa ta ɗan adam, da wane da wane kake a kansu, ko duk zero kake? Yanzu kaga sai ka ga sai a gaya ma to ga yadda za a yi in dai kana son ka samu nasara ta al'amuranka na rayuwa. Allah ka ba mu nasara.
Don haka sai ya ce ma'ana nan cewa an sauka a cikin zukatan masu imani natsuwa don su ƙara imani akan imanin da suke da shi, shine bi shara'i'id din, suna da imani game da shari'o'in da addinin musulunci ya zo da su, sun yi imani sun yadda. To kuma sai an ka ce ga ƙarin wasu shari'o'i. Shine mai tafsiri ya ce kullama nazala wahidatan minha amanu biha. Ɗabi'an mai imani koyaushe wata shari'a ta sauko daga Allah Maɗaukaki ta bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yi imani da ita. Kun gane? Wa minha qabuluhum li sulhil Hudaybiyya. Cikin shari'o'in da suka zo, sahabban manzon Allah suka yi imani da su, wato akwai yadda su da sulhin da an ka yi na Hudaybiyya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jagororin Makka a wancan lokaci. Gara kumanta, mun yi ta faɗi muna nanatawa cewa sulhi ne wanda akwai zalunci tsabage a ciki. Amma manzon Allah ya ce a yi sayinin, ma'ana ya ce a yi sitam, a yadda a amince da abin da suka zo da shi, ko da zahiri zalunci a ciki. Sahabai suka yadda, tunda manzon Allah ya ce a yadda, akwai ja? Babu ja. To shine mai tafsiri ya ce to cikin shari'o'in addini wayanda inda duk suka saukan ma masu imani suna yadda da su, to akwai wannan sulhi. Ai ko da an ka zo Hudaybiya babu magana matsayar da an ka cimmawa. Ba wannan agreement na cewa annabi ya bar magana umra ya koma Madina sai wata shekara ya dawo, ba da wannan sun ka zo ba. Su umra na kawo su. Amma kwatsam sai ga yarjejeniya ta zo ta yi sulhi a dakatar da yaƙi tsakanin musulmi da su mushrikan Makka. Ko musulmi suka yadda. Kaga da mas'ala ce wadda ta zo musu faja'atan, amma sun yi inkari, sun ƙi yadda, sai suka ce sami'na wa ata'na ya Rasulullah. Manzo Allah, mun ji kuma mun yi biyayya, sallallahu alaihi wasallam. Shine ba'da an dahamahum fiha ma min sha'anihi an yuza'ja an-nufus, ko an yuza'ji an-nufus, an yuza'ji an-nufus. Yace ba'da an dahamahum fiha, bayan ya ruhe su, ya yi musu yawa a cikin wannan sulhin. Ma min sha'anihi an yaz'aja nufus, abunda sha'anin shi shine ya kuntata rayuwa. Wai ma'ana wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin musulmi da mutanen Makka a Hudaybiya abu ne wanda ya kuntata ma musulmi rayuwa. Ai mun san kuntatawa ko? Ma'ana ya sa damuwa. Bayan wannan, wa yuzihal qulub, abu ne wanda ya tahi da tunanin zukatansu. Shine daga zaha ya zihu, shine min sadril kuffar ko min saddil kuffar, na kangewar da kahirai suka wa manzon Allah da sahabbai ne na shiga Makka don su yi umra a shekara ta 6 bayan hijira. Wannan abun ya sama musulmi kunci a rayuwarsu, kuma ya tahi da tunanin da suke da shi a cikin zukatansu. Muna ganewa? Kake na yanzu ana cikin damuwa. Sai ya ce to warju'i sahaba duna bulughul maram. Sannan kuma sahabbai suka dawo suka baro Makka ba tare da sun samu biyan buƙatar su ba, min dukhuli Makka, na shiga Makka, wa ada'il umra, da kuma ƙoƙarin ba da ibadar umra. Tunda yanzu an yi yarjejeniya, ha annabi ya ce to an yadda, Kaga ba wani wanda zai kuma ce akwai. Sun yi azama, sun yi shiri in za su je Makka don yin umra. Amma yanzu wannan yarjejeniya kaga ta taka birki. Da haka sun dawo, ba a bar sun shiga Makka ba don yin ibada su ta umra, ba a bar sun tahi da abun da sun kayo guri da Madina ba zuwa Makka. Akwai damuwa ko babu? Akwai kuncin rayuwa ko babu? Akwai tahi da tunanin da an kai baro Madina da shi zuwa Makka ko babu? Kaga abubuwa sun yi yawa. To saboda Allah ta'ala ya saukar da natsuwa a cikin zukatan masu imani, to sai yi wahayin waɗannan ayoyi guda biyar na farkon suratul Fath. Sai ya ce, "Walillahi junudus samawati wal ard." Idan su musulmi da a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sulhin Hudaybiya suna ganin ai ayarinsu bai kamata a ce za a wace su ba, ko da yaƙi za a yi. Ayarinsu bai kamata a ce za a samu galaba a kansu ba. Sai Allah ya nuna musu ba wannan tunanin Allah ba, ba wannan abin da Allah ya gani ba. Ya juyo da tahiyarsu, duk daga su gab da shiga Makka, aka mai kai da su Madina. Aka ce abin da suka son su yi a wannan shekarar na umra ba zai samu ba sai shekara mai zuwa. Inda nuna ƙarhi ne da rinjaya, to ai rundunonin da a cikin sammai da na ƙasai na mala'iku da wasu halittun wa'inda ba su ba, ai mallaka Allah ne. Da haka idan Allah yana son ya ƙare da mushrikan Makka a wancan lokacin, ba a ma barin manzon Allah da su musulmin su baro Madina, sai Allah ya sa mala'iku su darkake su, ko Allah ya sa wasu daga cikin rundunoni ne wayanda yake amfani da su wurin maganin shiɗanu ya ƙare da su. Amma da yake ba manuwa Allah ba nuna ƙarhin ko, sai da musulmin sun ka zo su shiga umra, aka ce a'a, ku dai koma, mun yadda za ku dawo, saboda yanzu mun kulle yarjejeniya, amma bayan shekara guda. To ba hin ƙarfi Allah ya kaso ya nuna ba. Falau arada nasara dinahu bi ghayrikum la fa'ala. Da ya ce Allah shi yadda rundunonin sammai da ƙasai, kenan da Allah yana so ya ba addini ne taimako da wasu halittun da ba ku ba, al'ummar musulmin da a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da Allah ya yi. Tunda shi ya mallaki rundunonin sammai da na ƙasai ko. Yanzu ku dibi wasu 'yan mintuttuka jiya da an kai na ruwan da aka yi da marice. Iskan da yanzu ƙaramin tashin hankali a ciki ne. To Allah na da irin wannan. Wanga ma wanda muna gani yana ɗauke da ruwa, ruwa wata ni'ima ce ta musamman ko ga ɗan adam. Yana da guguwa wagga wadda ake sassassa, in ya ga dama sai ya turo ta, Allah shi kare. Ga ta nan in kana diban ƙasashen Turai. Ta taso wata ta babu ruwa yau babu ruwa gobe. Ta yi ta cin kilomitoci barkatai tana ta ƙona garuruwa da dazuzzuka. Duk yana daga cikin rundunonin Allah. Wayanda ya ma bayani ne ka sani, wayansu kuma baka ma san su, kuma suna nan. In Allah na so ya amfani da su, sai ya amfani da su. Shi maganin kahirai marasa imani. Za ku ba bugun gaba kenan don kun shiryo. Kun rako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don a shiga Makka a yi umra, amma kuma bata samu ba, ku ɓata ranku. In dai taimakon addini ne, to in Allah yana son ya taimaki addini ne, zai iya taimaka mai ko da ba da ku mutane ba. Allah ya ganar da mu. Ya ce wa kana Allahu aliman bi khalqihi ko, Allah masani ne game da halittun shi.
Allah shine mafi sani game da halittu ne. Kun lura? Ba wanda ya kai Allah sanin halittu ne, ya fi kowa sanin halittun shi, subhanahu wa ta'ala. Sai ya ci gaba da cewa hakiman fi sun'ihi, kuma duk aikin da kaga Allah ya to akwai hikimar da ta saye shi. Yanzu har da iskan da an kai jiya cikin ruwan nan, ga tsananin zuban ruwa, ga tsananin iska, ya buge katangu, ya tadda gidaddaji. Akwai hikima da ta saye haka. Amma saboda ƙarancin ilimi na ɗan adam da rashin doguwar fahimta, ba mu iya hararo mi a hikimar. Amma shi bai yin komi sai da hikima. Amma dai sai hikima wata abu albarka ce ko? Mu a wurin mu muha ganin abin cutuwa ne, amma shi a wurin Allah ba cutar koyi ba. Wata hikima ta shi ce yake son ya gwada. Ya buge ma katanga, abinda shi ka so ya hurhura buge katangarka ne da wata rashin lahiya wadda zai iya zubo ma ko iyalanka. Ba wai magana zama gida ba ko asibitin garinku ko asibitin jihar ku, in ba hankali ba sai ka batta wurin biɗa magani. To duk total in an na adadin abin da na lalace na katangarka, sai ka isko yan ɗaruruwa ne. Can ko in ba hankali ba sai an yi har an gaji. Yanzu in ka dibi wannan, akwai hikima da abin da Allah ya ba ko babu? Akwai. Ko bisa ilimi ne ya san cewa akwai wani babban ciwo ko babban wani haɗari da za ka gamu da shi, kai baka mutu ba kuma kai baka yi rai ba. Sai a ce to iska ta yi bantale mai gidan nan da ya kaji duk buge katangan nan, ka zo kana diba kana tsoki. Shi ko Allah hikima ta yi son shi kai shi bakka da lahiyar taka. Wannan ba dukiya ba ce wadda da lahiyar ka ta ka biɗo, to an bakka da ita ta kuma biɗowa ka zo ka gyara. Akwai hikima ciki ko babu? Don haka Allah mai hikima ne. Garganin don ba ku son abu, amma Allah ya yi shi, yana son ya gwada muku tsananin hikima ta ne. Shine sai ya ce lam yazal muttasifan bi zalika, kuma tun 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 Allah ya siffanta da wannan siffa da wanda ya san halittu ne ƙwaya kwas, sannan ya zama mai hikima ga dukkanin abin da yake yi ga bayi ne. Tun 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 Allah haka shike da waɗannan siffofin na aliman hakiman. Yaftaliyakum bil jihad, Allah na iya jarraba ku da jihadi, kamar yadda muka sha cewa in an ka ce jihadi ba ana nihin ku musulmi ba ko da yaushe ana nihin ku ɗauki makamai ku tinkari arna kahirai, ba shi ne ba kawai. Jihadi duk abin da musulmi za su yi don ɗaga tutar musulunci sama, don shaye ma addinin musulunci ƙasa ko hawaye ga wata buƙata da ta taso a cikinku, yin ƙoƙarin tabbatar da wannan abin jihadi ne. Ashe ku ba ku da masallaci na khamsu salawat wanda ya dace da ku, ku yi ƙoƙarin ganin kun gina don ku dinga haɗuwa kuna wa Allah sallolin farilla cikin natsuwa da kwanciyar hankali, jihadi ne. Ba ku da inda za ku tattara ɗiyanku ko ku karan kanku ko matayenku ana karantar da ku addini, sai ku yi ƙoƙari ku gina makaranta, ku ɗauki nauyin malami ya zo ya ci gaba da karantar da ku addini. Wannan ƙoƙari ne, jihadi ne. Hanyarku ta shiga cikin gidaddajinku, ma'ana ko ta shiga shiyarku ko garinku, ku taru ku gyara don ku samu natsuwa, ko dai karan buƙatar ku ta yau da kullum, ko ku idan wata matsala ta addini ta samu, ku zo ku yi abu ku salin alin, babu wata takura. Jihadi ne. Shi ne sa zai iya jarraba ku da jihadi. A zo ana buƙatar wani abu, Wanda ana son a sa ƙarhi, ko ana son a sa kuɗi, ko ana son a sa idea, kowa ya zo ya ba da shawara na yadda za a samu nasara ga wannan al'amari. Allah yana ƙullo da shi ne cikin al'umma don ya jarrabe ku. Wane ne ya zo ya yi abu don Allah, don neman yadda Allah? Wane ne zai zo da wata manufa wadda babu Allah ciki, babu annabi ciki? Da Allah yana yin haka nan don ya jarrabe ku. Allah ya ganar da mu. Da haka sai ya ce a aya ta 5, li yudkhila almu'minina wal mu'minat. Abu na biyu, don Allah ya shigar da masu imani maza da masu imani mata jannatin, a cikin wasu aljannoni ko gidaddaji na aljanna. Jannati ne jam'i ne na jannatu. Jannatu shi a mufradi, amma in kace jannatin kana nihin tarin gidaddajin aljanna. Ina fata mun gane. Kenan ba gida guda za a ba na aljanna ba. Mun sha ambato wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda zai shiga aljanna da ƙarshe, da ya shiga ruhewa za a yi, babu wani wanda ta yi. Kai Malam Musa, shine wanda zai zo ma Allah ya ce, to Allah, an ce in ta yi gidana na cikin aljanna, na ce na diba na ga duk babu masoka tsinke. Allah ya ce, koma gidanka na nan. Ya yi ɗawafi sau wajen biyu, ga na uku sai a gwada mai gida ne a aljanna faɗin sammai da ƙasai. Tuna an ce ma gida daji, ai kaga ba za ka yi mamaki ba, faɗin sammai da ƙasai. Saboda imani, to za a sa masu imani maza da masu imani mata a cikin wayannan gidaddajin. Bayan an sa ka gida ba shi kenan, ba harka ba ce yanzu a samu wani ya ce taho a baka gida cikin shiyan manya. Kaga in ba tawakkaltu ala Allah za ka yi ba, ina ka ina zama cikin ta kai da ya dan kuta sa'ati dan garo garo ya kamala za ka iya? Ba za ka iya ba. Karewa karo ma in ba hankali ba kasuwa za ka tura shi, in dole ka dawo cikin yaku bayan yan uwanka. To ya ba kamar waɗannan manyan-manyan gidaddajin, sai Ubangiji ya ce to akwai wani abu da ya kamata ka lura wanda za ka gane gidaddajin na musamman ne. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta. Ka ji wani irin technology daga Allah Maɗaukaki. A gina gida a cikin aljanna kuma sai a gudanar da ƙoramu, ba haƙorama ba. Nan duniya in ka ga dama ba sai ka ce to a tattaro gotocin garin ku ba su bi ta ƙarƙashin gidanka, ai gota guda. A su gida ta je aljanna ba wannan samfur ɗin ba ne, ƙoramu ne daban-daban. Akwai yanda Annabi rahama ya mana bayanin su, wasu in Allah ya soya da sai mun teza ku ganin su. Ga ƙoramin ruwa, ga na aljanna, ga na madara, ga na giya ta aljanna, ga sunan. Nan da yadda an ka dai ai sai dai a ce a to saman teku an ka aza gidan ko. Allah ka kai mu aljanna. A to mi ƙoƙari mu zama su imani. Ma ho amin bara ayi addu'a. Ya ce wa yukaffira anhum sayyi'atihim ko, sannan kuma don ya karkare musu miyagun ayyukansu. To kuma in ka kai aljanna ai ta ƙare. Shine sai ya ce wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Samun wannan siffofin da an ka ambata wanda Allah ya ba aljanna zai samu rabo ne babba. Rabo ne babba. Ne in ku wahalar ɗan siyasa ba cewa haka bai dai sallame ku, ku dibi makomar da za ku a kan ku. To yanzu ka yi ma Allah da'a, ka bi Allah, ka yi imani da Allah, ka mutu akan musulunci, sai ka te sai Allah ya sallame ka da irin waɗannan gidaddajin. Akwai sallama da ta kai wannan? Allah ka kai mu aljanna. Shine la fawza a'zama min, Ba wani rabo wanda ya kai wannan rabo da Allah zai ba masu imani. Allah ya sa mu cikin su. Ya ce ku lura da ayar da aka zo sai aka yi taqdimul idkhal fi dhikr ala takfiri, wato an gabatar da shigar da su aljanna kamin a yi magana karkare masu zunubai. Ko ba haka yake ba a cikin ayar? Ya ce don ya shigar da masu imani maza da mata a cikin aljanna wadda ƙoramu ke gudana cikinta kuma suna madawwama cikinta, sannan tare da karkare musu miyagun ayyukansu. Da shiga aljanna da karkare musu zunubansu, wani an ka riga an batu shiga aljanna. To yanzu da tsari ne irin magana wannan ta mutum zai tsara, ni a daidai ya fara yi. Eh? Misali a ce ɗan siyasa ne, sai shi na jam'iyyar adawa, sai masu gwamnati na son su anshe shi. Sun san lokacin da yake kan mulki shi, wato akwai wasu abubuwa da aka ganin duk ya tattaushe, kuma shi ya sani in an ka ce a bankaɗo, to in EFCC ta damƙai ko CPC, to sai da Allah ya so da shi. Misali ko dama tun da ana da sha'awa da shi, sai a ce ka zo ba matsala, za a ɗaga ma ƙawa, ka san ga abubuwan dai da kai dai ka sani. Koya sannan irin 'yan botocinka nan da a ofishin gwamna ko sakataren gwamna ko gwamnatin tarayya, duk za mu bi. Muna ma alƙawalin za mu baka 2 bisa 3. Ka zo a yi fafatuka, in mun kai labari za a yi da biyan ka kingi. Yanzu a nan wurin miyan ka fara yi mai a karkare mai kurakurai ne waɗanda yake tunani a kai ko kame ya yi magana cewa ga matsayin da za a baka. To aljanna a lahira, in mutum ya mutu da imani, kame ai magana karkare mai zunubai ne, sai an kai shi aljanna. Domin nan kuma yana nuna maka duk imaninka ba da za a ci baka taɓa sakin layi ba. Shi na sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabin. Ba wani ɗan adam musulmi ko mai imani da bai aikata laifi, amma yayin ku shine wanda zai gane ya ma Allah ba daidai ba ya tuba. Kenan matsala ka gane kayan ma Allah ba daidai ba ka ki tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Ya ce to kaga nan wurin sai an ka fara gabatar da shigar da su aljanna kamin zakkuwa da bayanin karkare musu zunubansu. Ma anna tartiba fil wujudi ala al-aks. A ƙa'ida ta wannan tsari na magana, kaga za a fara magana za a yahi ma kaza, za a manta da cajin da aka yi maka akan lehinka na kaza da lehin da hukuma kaza kai maka, duk wannan za a dakatar da shi ko. Sannan kuma mun yi ma alƙawalin kujerar kwamishina yan Ondo State kake nan ko a ce can za a yi ma alƙawalin shugaban wata hukuma kuma wadda aka ganin akwai kaya. Ɗan Najeriya ba shi a tunani ne ba. Na an kai shi inda aka ganin ana abubuwa sai ka ji an ce ai wuri mai kyau ya samu wallahi. Wanda mu nema, me aka cewa, mu nema murna. Kawai Allah ka shirya da mu 'yan Najeriya. Wallahi ba an ba shugabannin ba. Allah na an ga kawo inda aka gani akwai abubuwa. To murna sai ka gaji. Dole haka canza layi. Ai wani fi ba wai ba wani abu kasa suna canza layi ba, mu ka sa ba. Kai ma Rabi'u. Mu ka sa su canza layin dole. Su mai sai can tsohon abin ga. Allah ka gyara mu 'yan Najeriya. Wai sai Ubangiji maɗaukaki ya ci gaba da cewa, ko kuma malam mai tafsiri ya ci gaba da cewa, lil musara'a ila bayani ma huwa al mutlab al a'la. An ce za a shigar da su aljanna kamin ai magana karkarewa zunubai.
Domin tsakanin karkarewar zunubai da su shiga aljanna, wane ne abin mafi girman da suke nema su masu imani? Aljanna. Yanzu ba duk gamu ba, kana ganin da Allah zai kama mu da laihin muna kai labari? Amma yanzu ka ce Allah shigar da mu aljanna, ka je da za a amin, masallaci duk sai ya ruɗe. Al-matlubul a'la sai an ka fara zo musu da shi kamin wanda a kasan shi, domin karkare zunubi bai kai girman son da suka yi ma aljanna ba, son shiga su aljanna. Sai a tun da farko sai aka ce to za a sa su aljanna. Eh, in ji a ce president ko gwamna misali, saboda ɗaya yana son ka, to ni wani alkawari za a yi min, ka zo a baka permanent secretary, ko kuma ka kawo wanda za a permanent secretary ɗin, ko ka jira nan da wata 2 zuwa 3 za a yi ma kwamishina, kamin ma ka ce ka bi. Dama mi ka yi so ba ka shiga cikin system ba, a yanzu ana yi da kai. To tun kamin ma ka shiga an ce ga alƙawarin da an kai maka. Da haka jama'a, mu gyara alaƙarmu da Allah, mu yi ƙoƙari mu zama masu imani na gaskiya. Wannan zai sa Allah ya tausaya mana ta hanyoyin duk da ba mu zato. Allah ka tausaya mana. Aya ta 6, Ubangiji ta'ala ya ce wa kataba Allahu al-jihada 'alal mu'minin wa nasrihim. Allah ya wajabta ma ko Allah ya wajabta jihadi ga masu imani, kuma ya wajabta zai taimake su. In dai musulmi ne masu imani, inda ya kamata su yi hirjanjan, su yi ƙoƙari, su yi jihadi na ba addini da masu addini kariya ko taimako, to Allah ya ɗora ma ku masu imani wannan, kuma Allah ya ɗora ma kai ne zai taimake ku. Wannan taimakon da zai maku na ciyar da addinin Allah gaba, nuna addinin musulunci yana da ƙarfi, wannan zai sa liyu'adhib almunafiqina wal munafiqat, ya zan azaba ga munafukai maza da munafukai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, azzannina billahi dhanna sau'i. Haka yanzu na wurin ko su munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai mata su ne masu mummunan zato ga Allah. Kuna ganewa? Shine bi fatin sini ka ce sau'i. Wa ƙuri'a bi dhammiha, wasu daga cikin ƙurra'u wannan sinu ɗin wanda an kawo fataha nan wurin, to su ne mai dhamma. Shine sai ce qara Ibn Kathirin wa Abu Amrin bi dhammi sin. Wayannan manyan manyan ƙurra'un su in suka zo sai su ce azzannina billahi dhanna su'i maimakon sau'i. Shine kamar wurin da'iratu su'i, wanda kuma wannan shi Nafi' yana karantawa akan sau'i. Shine wa qara al-baqura bi fatiha, kingin qurra suna karanta ta da fata, da'iratu sau'i. Kun fahimce ni ai? Yani dhanna su'i, da'iratu su'i fil aya wa dhannu su'i fil aya. Can an yi magana a aya ta 6 da aya ta 12, a inda Allah ta'ala yake magana akan da'iratu sau'i misali a cikin wannan sura ta Suratul Fath. Ai shine ne yanzu muka magana ko adh-dhannina billahi dhanna sau'i. Haka mafi yawancin ƙurra'u masana alƙur'ani suke karantawa. Shine fi mawadi'i thalatha, a bagirrai uku. Zannu annahu la yansuru Allah, la yansuru Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. Kamar ka ce to wani irin mummunan zato ne munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai maza suke ma Allah? Na'am, ina fata kuna tare da ni.
Kamar ka ci wani irin mummunan zato ne. Sai mai tafsiri ya ce zaton shi ne cewar da sun kai babu wani taimako da Allah zai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka domin manzon Allah zai kulla jihadi a yaƙi mutane wayanda adda makamai, a yaƙi mutane wayanda su an riƙe da ƙasa. Eh? Wannan mummunan zato ne. Wal mu'minun ko wal mu'minin suna kuma zaton Allah ba zai taimaki masu imani ba. Ko gobe munahuki ko mushriki ko munahuka ko mushrika zatonta duk wanda ya riƙe addinin Allah babu magana samun nasara gare shi. Eh? Ta haka ne sunna ta samu girkuwa. Ana ta ganin su wane ne, inda waɗiyan talakawa ne. Dukka ta ka isko inda sunna ta tsira. Mafi yawancinsu ɗiyan waɗanda ba a yi da su ne cikin gari sun ka riƙa. Can Allah da shike shi ya Allah ya ɗauko ɗiyan manya ya jeho ciki. Ko ana ganin to ayyukan sun san zakka, kai kana ɗan galadima wanda ana ganin cewa yau ko gobe kana iya hawan sarauta gidanku, amma ka ka kara ka kama harkan malantaka. Ka san a ƙasar Hausa da yawa mutane ganin suka ka haɗi kana ɗan galadima a gafa kana magana kiran sallah ko kana magana limanci, ko kai ne ga kacin bisa mimbarin wa'azi. To ɗan galadima gafa ba harkar kuta ba. Eh? Kai a inda an kai to ƙasar Hausa kowa gidan malamai kuke, za ka isko in akan hito ka ci ga kanan kai mallamai wa'azi kake irin wanga na sunna, to sai ka samu masu ta kwatanta maka. To ku gadon gidanku manya kuke, ba hukumi za a isko ku kuna magana a kai ne ba. Ku dai duk wanda ka son karatu shi isko ku gidanku. A to wacce don kana da karatu baka ta kai wa'azi, ko don kana liman baka wa'azi, wacce duk da irin wannan tunani ne da aka yi ma waɗanda suka riƙe addini, yanzu Allah ya ɗaukaka darajarsu. Duk inda za ka ta yi maka magana ahalin sunna, to in ka ta ba hankali ba kaga wani daga cikinsu sai ka ce shi ya shugaban ƙaramar hukumar, saboda bai da alama da za a gane cewa akwai lalura tare da shi. Eh? Da haka mummunan zato bai da kyau. Allah ya ce zai yi abu ka tsaya kana tunana to shi dai Allah ya ce za a abu to anya ka yadda, to shi na halakar da mushrikai da munafukai. Shin ba Allah na ce ba? Shikenan an gama. Ban sani ba in kun ga wani bidiyo cikin makon can da ya wuce na wani matashi, ina ganin ana tarba-tarba ne da hankali ne, amma da ɗan kinki ne fa. Shina magana aƙida ta sai ya nemi magana annabi. Da an ka yi magana annabi ya ji sai ya ce shin annabi na ce? An ka ce mai a wannan annabi na ce, ya ce to ta ƙare. Kaga da saura ne. To ba a son ai maka magana Allah ya ce ka tsaya kana to. In ka san su malaman gana zamani su haɗu kana jin wani abu gare su. Kuskure ne ɗan uwa gakka yadda. Ba dai an jama'a ba ko an jama'a hadisi, an ce ma Allah ne na ce ko annabi na ce, ka yadda ka amince. Gakka tsaya kana kokonto. Ka yanzu yadda musulmin duniya suke, ya za a ce wai sai musulmi ya bi da Bayahudi ya ce zai kashe shi, sai Bayahudi ya laɓe bayan duci ko bayan icci. Annabi ya ce ci iccen ko dutsen zai cewa zo ga Bayahude nan bayana ka kashe shi. Sai ka ji wani ya ce ai musulmin Daura aka bi. In na Daura ne Allah na barin su wuce bai gabatar da wannan ƙabiyar ba. Kuskure ne, munahuci ne, kuma ka iya zama mushiriki. Haka da an ce maka Allah na ce abu, Ko annabi na ce abu, in dai ba ka son ka zan munafiki a wurin Allah, nan shi muka magana. Don wani ganin shi kan shi duniya in bai munafuci ba me zai ci? Duk ba su na kewaye mana shugabanni ba, saboda tsabagen tsagarin munafuci. Ya zo nan ya ɓata kawar da al'umma za ta samu, ya koma can ya burkuta kawar da al'umma za ta samu. Shi da tunda yana samu, yana ci, yana shadda, yana babban ciki, ba da matsala. Ku talakawa da kingin bayan Allah ku mutu. Ba a munafuci a addini. Allah shi kare mu. Shi na sai ya ce wato zannu annahum la yansuru annahu la yansuru Muhammadan wal mu'minin. Shine sai Ubangiji ta'ala yake ba mu labari a suratul Hajj aya ta 15, yake cewa man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah, duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba a lokacin da manzon Allah yake raye duniya, haka nan da bayan ya mutu ya koma a wurin Allah a lahira, yana ganin ba wani taimako da Allah zai mai. Sai Allah ya ce to falyamdud bi sababin ila sama, ya samu ya giya sai ya daura saman ruhin gida ne, ko ya daura saman icci ko cabe falwaya kenan, ko duk abin da ya yi tsawo garinsu ya ɗauro ya giya kan sama. Ubangiji ta'ala ya ce thumma liyaqta, sannan shi bi wannan ya giyar, tun da dama rahama Allah da tausayin Allah da arzikin Allah daga sama yaka sauko. In ya taka sai ya kace wannan rahama ta Allah tabbatawa. Kuna ganewa ai? Wanda duk ke ganin cewa Allah bai taimakon annabi, bai taimakon wanda ya imani da Allah da annabi, to dama ai taimakon Allah rahama ne, dama taimakon Allah ni'ima ce, arziki ne. To da rahama da arziki da ni'ima duka daga sama suke saukowa. To tunda kana ganin ba za su samu annabi ba, ba za su samu mai imani da Allah da annabi ba, to hau abin da zaka hawa zuwa sama, wannan kawat, wannan hanyar da rahama da tausayi da ni'ima ta Allah take saukowa zuwa ga manzon Allah ko masu imani da shi, to ka dwada koha ko kuma ka yanke. Baya ka bakin ciki ba kenan, tunda ka ce ba ai kuma ga ta nan tana ta sauka. To hau sama ka ce ga a koma saukar da rahama ga wani zama ne mai imani da Allah, mai kira zuwa ga bayan Allah, ai imani da Allah, ai imani da Annabi Muhammad. Zaka iya? Allah ya ce falyanzur, in ya daɗe ke ka ƙofar rahamat ya jira, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, makircin da yake kullawa na takaicin taimakon Allah ta'ala ga annabi, ko takaicin da yake da shi na taimakon da Allah yake wa masu imani, zai ta hida damuwa da hushi da bakin cikin da yake tare da shi na saukar taimakon Allah ga masu imani. Amsa, ba abin da zai yi. Ina fata kun gane karatun namu. Da haka muna na zato ne mutum ya dibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Allah ba zai bashi nasara ba. Muna da zato ne ka dibi masu imani su tinkari abin da Allah da annabi ya ce su yi, ka ɗauka cewa babu nasara da za su samu, su da yi wahala banza. Muna wani irin waɗannan abubuwan da yawa. Alaihim da'iratu sau'i, ko sai ce da'iratu sau'i ta tabbatar masu, shine bizali ko bizul wal azab. Menene ake nufi da'iratu sau? Kama a ce kewaye mummuna ya tabbatar masu. Menene za a kewaye su da shi? Kaskanci da azaba. Allah zai saukar da azaba da kaskanci zuwa gare su, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa in kun juya A shahi na 144 a ƙasa ya ce udhina lil ladina yuqatalu bi annahum zulimu. An ba wa'anda an ka yaƙa dama saboda an zalunce su, hususan musulmin da an ka yaƙa a Makka saboda ɗai suna akan musulunci lokacin Makka bata zan garin musulunci ba. Sai Allah ya ce to an ba su dama su kare kansu. Sannan wa inna Allah ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai cikakken iko ne akan ba su nasara. Mu lura, ga yawan ku ya dame ku, ga tanadin ku ya dame ku, me aka son ku damu kanku da shi? Imanin ku da Allah da yadda ku da Annabi Muhammad. Kenan babban dalilin da ke sa a samu taimakon Allah cikin al'amari, ka zama mai imani da Allah, mai gaskanta Annabi Muhammad hakikanin gaskantawa. To yanzu makirai, mahassada, maƙiya, zura musu ido ka ga yadda Allah zai gwada maka bayansu. Yace alladhina ukhriju min diyarihim, ana nufin musulmin da an kai daga gidajensu, bi ghairi haqqin, babu wani dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah. An hidda su ne a gidajensu da garinsu don ɗaya sun ce Ubangijinmu Allah shi ɗaya ne za a kaɗaitawa da ibada. Duk wasu kayan gida, wasu dodanni da ake cewa, wasu rahannai da wata uwamu da wani malam alhaji, duk ba ana riƙon su ba. A ce yayin da duk ana yi musu garawa iri kaza, to za a samu maganin kaza da kaza. Ko ba miji ana cewa haka nan, duk ba cancanta ba. Wanda kaka son shi baka, ko shi kare ka, ko shi tsare ka, ko shi ɗaga darajarka, ko shi kare ka daga zaluncin azzalumai, sharrin mahasada da sauransu, shi ne Allah. Nan shi ya kashe su, mummunan ɗabi'a shi ya jarrabe su da ita. Yanzu ya akwai hankali wai cancanta ka biɗi shi kare ka yan ba shi ba. To sun ce a mu Ubangijinmu Allah. Kawai sai aka ce to ku bar gidajenku, ku bar garuruwanku, kasuwan mu ma ku bar shigowa. Nan ɗan sun ce Allah. Ubangiji ta'ala ce wa laula daf'u Allahi an-nasa ba'dhum bi ba'd. Allah ya ce inda ba don Allah na tunkuɗa sashen mutane daga sashi ba, wayannan Yahudawa ne su yunƙuro su ce za su gama da musulmi, Allah ya kare su. Wayannan Kiristoci ne su yunƙuro su ce za su gama da musulmi, Allah ya kare su. Wayannan tarin yan bid'a ne su yunƙuro su ce su ahli sunna suke son su darkake, Allah shi kare da su. Duk ba a samu haka nan. To yanda ba dan Allah yana yin haka ba, sai ya ce lahuddimatis sawami'u wa bi'un, da an ragargaza sawami' wa bi'a, coci coci da ɗakunan ibada Yahudawa, wa salawatun da wuraren sallah, wa masajid da masallatai. Inda ba don Allah na ba da nasara akan masu imani na ƙwarai cikin bayi ne ba, haka kawai kuna cikin masallacin ku za a wargaje kuma ana ku magana. To Allah ne yuzkaru fiha ismullahi kathira, masallatai da ake ambaton Allah da yawa a ciki. Ka samu sa'a ka dawo gida da wuri da marici, sai ka shige masallaci, Qur'ani za ka ɗauka ka samu shahukan da kai, ko kuwa a yau ba ka da nishaɗi wurin karatun Qur'ani, ka zanna son nika in ta istighfari da salatin Annabi Muhammad. Balle ma a ce ran Juma'a ka dibi ta marici yayi, kawai ka zanna kai ta salati, kai ta salati, kai ta salati, can rana ta sama waduwa, ka dibi wata muhimmiyar buƙata taka, ka kaskantar da kai, ka lankwashe ƙawagu, ka ɗaga hannuwa, ka yi shiru, kai ci, ka kama kira Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, kuɗi nika so.
Ba shi yadda mu ba, ko ba kan yan umran mu ko masu aikin hajjin mu. Allah fulus, fulus, Allah fulus. Eh, ayo, Larabawa mu ba su yi bai wa'azi ba. Ina gano wani mai kama da wannan ba Allah nan mai wa'azi da Turanci, me aka ce mishi? Eh, ba shi ba, ba Zakir Naik ba. Eh, a'a, Ahmadi da ya rasu, ranka da ya rasu, ya yi shekara 10 da rasu ba. Eh, a'a, ba shi ba. Shi na ɗan nenan na Afirka ne, amma jihata ne. Mufti, mufti, mufti. Na ga wani kamata yi, ina so in ce shi kuma dai ban tabbatar ba. Ya ga wani ɗan mutumin mu yana ta Allah fulus, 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 Allah. Ya yi tsaye ku yana ta kallo ne, ce atina fi duniya. Ya ce kai na riga na atina fi duniya. Wala wannan lokacin da ka sani inda in mu da mun san muhimmanci ne, ba abun wargi ba ne. Duka ka kaɗa komi da an ce maka ƙarfe 5 ta kana ƙoƙarin ka kakkaɗa komi ka zo masallaci. Ka ga dai lokacin akwai ɗan kingin rana ko da shiga kai raka ka bi ka samu wata kusurwa can ka laɓe ka ko kashe waya, ka karanta abin da haka so ka karanta na ayoyin Qur'ani, ka yi salatin ka da istighfari, ka gaji can ka ga saura minti 10 yanzu rana ta faɗi, sai ka ɗaga hannuwa ka kama kiran Allah buƙatarka. Allah kuɗi, Allah masu kabari. Ba laihi ba ne, ba kuɗi haka so ba. To waccan canji shi baka kuɗi, ba kasuwanci ka ba mutum kuɗi ba, Allah ka ba da kuɗi. Mai irin kasuwancin ka nawa ka isko kamin ka ware kasuwa? Amma yanzu ga suka ansa kaya. To inda kasuwanci ne kana isko su. Da ka roƙi Allah kasuwancin da Allah ka buɗa min ƙohohinka wanda zai ƙarfafa shi, shi faɗaɗa shi ya Allah. Muna ganewa. Allah ya datar da mu. Da haka sai suke cewa, sai yake cewa masallatai wuri ne da ake ambaton Allah da yawa. Shi ne sa malaman suna za a ga karance-karance sun yi raya masallaci. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Kun ji ka'ida, duk wanda ke taimaka ma Allah, yake taimaka ma addini ne, yake taimaka ma bayan Allah, to shi ko Allah na nan yana mai taimaka mashi. Baka gushi ba kana taimakon Allah, Allah kuma bai gushewa yana taimakon ka. Da duk kaga taimakon Allah ya dan samu ɗaukewa, to bincike kanka. Akwai wasu abubuwa da kakkau da kai a kansu. Kuma kaka ce a to ni ba mai kuɗi nake ba. Shi al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inji Malam Albani Zaria, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce babu dan banza, babu wanda bai amfana addini in dai wannan al'umma ce ta manzan Allah. Ah, to area boy suka taimaka musulunci, balle wanda asalin halin. A lokaci yana ba da labari a wani ƙasar nashi cewa taimakon da 'yan uwa na Jos suka samu a wani rikici da an kai, Allah ya ba shi shi ne sanadin area boys na musulmi. To kaga su gigice ake. Eh, to kai da aka raba kallabu ko Alhaji mai shago, ka saba ganin walƙe takobi, to suwa sun san abin da barazana, sun san abin da gaske. Wannan barazana ta sai ta zan sai sanadiyar taimako ga musulunci da musulmi. Ya ce babu ɗan banza cikin al'umma Annabi Muhammad, kuma haka ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirya da mu. Don haka duk mai son Allah ya taimakai, to ka taimaki addinin Allah. Yi taima Allah taimako a duk inda ka gane Allah na da buƙata a taimaka. Zo yi zaman ka ka gani. Inna Allah laqawiyyun, ka sani Allah mai cikakken ƙarfi ne. To wanda hadda cikakken ƙarfi ya ce zai taimaka maka, kai da an mai rauni akan masu rauni ƴan uwanka. Shin damin ka bai kwance ba gindin ka ba? Ko ba gana masa ba? Sannan sai ya ce azizu, Allah gagarau ne.
Shi Allah ba a sa shi kuma ba a hana shi. Ba shi ya ce ka taimaka mai ba, ya taimake ka. To ka taimaka ma Allah ɗin ka gani. Duk baƙin cikin mai baƙin ciki ko tuggun mai tuggu bai cewa Allah ƙyale shi dan ban so ne, ban ƙauna ta yi. Allah babu ruwa ne da wannan. Ka dai yi abin da Allah ka so. Aya ta gaba, Ubangiji ya ce, laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Tarin manzanninmu da mun ka turo, mun turo su ɗauke da hujjoji da dalilai. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan. Mun sauko musu da littafai da ma'aunai, li yaquma an-nasu bil qisti, don su tsaya ma mutane da adalci. Don su tsaya mutane da adalci. Mu kuwa al'umma manzannin muke ko? Hususan manzo mafi girman daraja, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan karantawar da aka yi mana ta Alƙur'ani da sunnonin Annabi Muhammad, duk babban dalilin da yasa ake karantar da mu don mu tsaye da adalci ga mutanen da muke tare da. Gaskiyar gada na rubuta, Allah ka taimake mu ka ba mu nasara. Matsayinka na bawan Allah, kana tawassuli da Allah da wani aiki naka wanda ka san gaskiya ne, Allah zai iya sa muku mahita. Ba ya farfaganda ba da ƙagi da ƙarya da zutuka ta mallau, ba shi ka sa a kuma kai ka kira ruwa. Da ku riƙe aikin ku da amana da adalci. Duk abin da za ka rubuta, rubuta gaskiya. Duk farfagandar da za ka yi, gakka yadda ka yi ƙage, gakka yi ƙazafi. Rubuta abin da kake ganin in ka tsayo gaban Allah Maɗaukaki, wato za ka iya hidda kanka. Wani tunanin to ai in an ƙare sai mu tuba. Wa baka labarin ana ƙarewa da kai? Eh? Yanzu 'yan makonnin gaba wata 'yar TikTok na nan ana ta magana akan ta ba. Ta gama sheƙa tsiya, sannan kuma Allah ya zo ya anshe ta. Farfaganda aka yi ta yayi deleting ɗin abin da ta ɗora a social media. Ɗaya daga cikin malamai yana cewa to in an goge yanzu nan a internet, to can abin da Allah ya ce mala'iku su rubuta ba. Na haka duk abin da za ka magana cewa bayan ka mutu ka bar ‘yan uwanka da rairaniya a taimaka a goge, to gakka yi. Tunda mutuwar gaba dai ba sanarwa aka yi ba. Ko akwai wanda mun kaɗai wajen an bashi announcement? Zaman ka matashi bai hana wallahi ta taho ta rabke ka. Ko mai gidanka na ji yana gani. Iya kashi da uwayenka ya ta yi ta'aziyya. Daga nan kuma shi kenan an wuce. Can ka te ka rangami kayan da ka tattara. Allah ka shirya da mu. Na ka sai ce, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un linnas. Allah ya ce muna halitta maku alhadid, bakin ƙarhe. Fihi ba'sun shadid, akwai yaƙi mai tsanani tare da ƙarhe. Duk wasu ƙalatu kayan yaƙi da aka ƙerawa a duniya, da me aka ƙera su? Za ka isko yana da kaso mai yawa, ko da akwai wani abu wanda za a haɗa shi da shi. Balle ma kayan yaƙi, Allah ya ce da shi ake yi, ba'sun shadid. Sannan ya ce wa manafi'u linnas, sannan kuma akwai amfani mai yawa da mutane suke yi da ƙarfe. Yanzu ka dibo mu nan, kayayyakin da muka amfani da su, daga kujera, harkokin bidiyitin, makarfon, amplifier da sauransu, duk da me suke? Da ƙarhe. Dibi wuƙa, dibi murahu, ka je gidaddajin da an ka sa kayayyakin abin nan, yani abin nan, kici na zamani, duk abin da a ciki ƙarahuna ne. Manafi'un linnas. Dibi abubuwan hawan mu mafi yawanci a duniya, jirgin sama, na ƙasa, manyan motoci, ƙananan motoci, babura, duk menene mafi yawan abin da aka kera su da shi? Sai ya ce fihi wa manafi'un linnas wa liya'lam Allahu man yansuruhu. Kuma Allah ya halatta muku ƙarhi tare da waɗannan siffofi guda biyu da ya siffanta da shi, don Allah ya gane wani ne zai taimakai ta sanadiyar amfani da waɗannan ƙarahuna. Wa zai yi abin da zai amfani addinin Allah da bayin Allah masu yi ma Allah addini?
Wa zai taimaka ma manzannin Allah ga iyar da da'awar da Allah ta'ala ya turo su da ita? Bil ghaib, a ɓoye. Yanzu kaga Allah matsayin ka na mai imani, ka gane, amma alƙawalin da ya yi na wanda ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, shi ko Allah zai yi mai kaza, sai ka yadda ka zo ka yi cin waɗannan abubuwan. Ka yadda da Allah, ka yi imani da Allah, baka ga Allah ba. Ka yadda da manzon Allah, ka anshi da'awa ta, ka yadda da abin da ya zo da shi na addini, amma ka ga annabi? To duk sai ya ce bil ghaibi. Wane ne zai taimaka ma addinin Allah da ya zo ta hannun annabawa da manzanni ne, ba tare da kuma kayi ido biyu da su ba? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce masahabbai da aka je wata ziyara, yana magana ƴan uwa ne, sai suka ce, ya Rasulullah, ai mu ne ƴan uwanka. Ya ce, a ku sahabbai na kuke, ƴan uwana su ne waɗanda za su zo bayan ni mun wuce, su yi imani da ni, su bi abin da na zo da shi, to wayannan su ne ƴan uwana. Ka yadda da manzon Allah, ka girmama shi, ka kimanta shi, ba tare da ka ga annabi ba, ba gabanka annabi ya faɗi ba, ba gabanka annabi ya aikata ba. Ina fata muna gane karatun. Amma ka yadda, ka amince, kana aiki, kana biyayya. To duk waɗannan abubuwan amfanin da Allah ya sa cikin ƙarhi, ya yi su don ya jarraba ire-iren ku. Wane ne zai zama mai imani na ƙwarai irin ka? Wane ne zai zama muna dai masu imani? Allah ka shiryar da mu. Sai ce inna Allah qawiyyun aziz, ko Allah mai ƙarhi ne kuma wanda aka gagarau. Ku koma can da yake cewa alaihim da'iratu sau'i, ko kewaye na mummuna ya tabbatar masu. Shine aka ce bizilli wal azab, huwa imma ikhbarun an wuqu'i su'i bihim, ko dai wannan aya ta zan labari ne Allah ka badawa cewa waɗanda duk sun ka mutu da irin wannan siffa har lahira gaban Allah, to za su haɗa cikin mummunan ƙasƙanci da kuma azaba. Ya ce au du'a'un alaihim, ko ku baka addu'a ce aka yi musu. Duk lokacin da kaga an zo an ce du'a kuma sai aka ce alaihim, to ana nufin baka addu'a. Amma an ce du'a sai aka ce i laihim bil hamzi, kuna ganewa, to ana nufin addu'a ƙwarai zuwa gare su. Kun gane karatun? Wadda'iratu masdarun bi zinati ismul fa'il min dara yaduru, summiya bihi aqibatu zaman. An ce da'iratu sau ana nufin ƙarshen rayuwa. Da yawa za ka isko mutum lokacin da yana da kurciya, shina da kingi ne, mutane na sha'awa ta ko shina birge su, sai ga ana ɗauka ta wani, ana girmamawa, ana komi. Amma duk lokacin da ƙarshen ƙarshen rayuwa walaƙanci ya biyo baya, duk wanda ya zama da shi lokacin da yana da dama dama bai ma son a ce ya san shi. Ha ta ka dibi mutanen banza, ka isko yanayin yadda rayuwar take. Lokacin da shina waca-waca misali, ko kowa su ya kai a gan shi da shi. Amma yanzu tun da dukiyar inda aka samu ya daɗe, wasu ma inda an kai sanin su na kudda kudda shi ba su so a gansu tare da shi. Mummunan ƙarshe ya zo. Allah shi kare mu. Ya ce a hadithatahu, abin da zai faru a ƙarshen rayuwa. Wa aksaru isti'maliha fil makruh. Idan ka ji an ce da'iratu sau, mafi yawanci ana amfani da wannan kalmar ga mutumin da mummunan ƙarshe ya same shi. Ina wani? Ai wani gidan yariya ta ya mutu. Matasan mu shine saka ganin malaman suna ta na ta musu addu'a. Yanzu na ba da dadewa ba, nan Kano ba, matashi celebrity aka cewa ko a TikTok, Amma ga shi ya je gidan yariya ta masoyiya ta, kamar yadda aka ce ba. An cinto gawa ta, an sussuke shi da wuƙa, sannan an kunna mai wuta. Yanzu annabi a mata ƙasa Hausa wanga ya ƙarshen ƙwarai. To in kana jin ana magana da'iratu sau'i, kana bisa fasata, sai a ce an yi haɗi ka can matsayin ɓarawo, kwarto an buge ka can. Ana magana da'iratu sau'i, aka ga an ga da'iratu sau'i. Allah shi kare mu. Dan fashi da makami ne kawai sai a ce to yanzu ya gamu da sojoji ko 'yan sa kai, an dace mai kai, an dace mai hannuwa. Ya gamu da da'iratu sau'i ko bai gamu da da'iratu sau'i ba? Allah shi kare mu. Da haka sai yake cewa ai akzaba Allah zannahu. Su munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai mata, Allah ya karyatar da mummunan zaton su. Wa qallaba ma zannuhu bil mu'minina alaihim, sai Allah ya juyar da mummunan zaton da suka wa masu imani, ya mai da shi gare su. Bi haythu la yatakhattahu, yayin da duk mugun abin da sun kai ta wata ya faɗa masu imani, ba wanda ya wuce su. Jama'a, ka ji hikimar Allah. Ya sanna ya ce ma mugunyan wata, yi ta watan mummuna abu gare ka, kai ko ka riƙe Allah, ka riƙe da'awa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shina ji shina gani, duk mugun abin nan da ya ƙawata yake kira zuwa gare ka, sai ya sauka ƙofar ɗaki ne. Ba ya ji dan masu ba, kaga ya ji dan masu. Walam yazharu bin nasr abada, har abada baka ganin munafukai da mushrikai Allah ya ba su nasara, har abada. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, Allah zai yi hushi da su kuma Allah zai ɗebe masu albarka, shine ab'adahum, Allah zai nisantar da su. Wa a'adda lahum jahannam, Allah zai tanadan musu jahannama. Sai ya ce wa sa'at masiran, makoma ta yi muni. Walillahi junudu samawati wal ard, wato abin nan mayaka, askarawa, rundunoni na ma'aikatan tsaro masu ba da kariya na Allah shi ɗaya adda su a cikin sammai da kuma ƙasai. Na Allah yana nuna maka yana da jami'an tsaro bila adadi. Ndi yadda ka ga ƙasar ku misali tana da security a ce fiye da nau'i kaza, to na Allah su shi ɗaya san iyakarsu. Shi ɗaya me ya san iyakarsu. Kamar misalin da muka buga da zu, dibi iskan jiya na ruwan sama, ai suna daga cikin abin da Allah ka amfani da su. In duk shekara kaga sai ya aika ma America, a ce Katarina, a ce tsunami, a ce wacece, duk rundunonin ne na wasu samfur wa'inda ba mala'iku ba ko ba aljannu ba. Ba Nasiru, Allah yana son wani sabis da shi ka son a yau sai a ta yi garan bawul da face-face na arna da kingin makiya Allah. Inda duk waɗannan abubuwan sun ka faru, Allah na rage ma musulmi wani takaitatu da wani makirci da kulle-kulle da aka kulla musu. Don da ba don wannan kariyar da Allah yake ba musulmi ba da musulunci, ya zan ba su da matsala su arna kahiran duniya Yahudawa, to da yanzu ina haɗa muku takaitatun da musulmi suke ciki, to da hazan linkin ba linkin abin da muke ciki. Allah ya hishe mu wanda ma muke ciki. Hum fi qabdatihi wa sultanihi, dukkanin rundunoni ne na yaƙi suna cikin damƙar Allah kuma suna cikin ikon Allah. Wa kana Allahu azizan, dan uwa ka sani Allah gagarau ne fi mulkihi, a cikin mulkin shi, hakiman mai hikima ne, ai lam yazal muttasifan bidhalika. Allah wannan siffofi ne kuma ya zai ci gaba da zama da waɗannan siffofin har abada. Yantaqimu min al-kuffari, yana kama kahirai da irin nau'in azabar da ya so ya kama su da ita. Wala yafutuhu ahadun minhum, ba ɗaya daga cikin mushrikai ko munafukai wanda ya isa ya kucce ma Allah. Duk wanda an maki Allah, in Allah ya tashi kama shi, to bai da dubara, bai da wani salo, illa kawai ya faɗa tarkon da Allah ya haɗa mai.
Allah ya kare mu. Sai mu tsaya da mu tashi lamma zakara ta'ala qaharahu ala man fi samawati wal ard. Nan ne wurin kwana insha Allah. A kira mana sallah.
الله أكبر.